Yace an yi maganar jihadi, an karanta babin jihadi. Babban manufa na yin jihadi shine ɗaukaka kalmar Allah a addini, ko ta kowace hanya, imma da takobi, imma da baki, imma da dukiya, ta hanyar ɗaukaka kalmar Allah shi ne ake kiransa me? Jihadi. Yace to yanzu abin da ke faruwa irin su Palestine da dai makamantan abubuwan nan, shi ma jihadi ne don ɗaukaka kalmar Allah? Wallahi ban sani ba ko ya dace da jihadi na musulunci ko bai dace ba, ban sani ba. Kun fahimci maganar jama'a? Ai mun karanta sharuɗa na jihadi na addini, na wanda ke dacewa da ni da wanda za a ce shine jihadi don Allah. Idan akan kabilanci suke yi, kaga ba don Allah ba ne. Idan akan kasanci suke yi, ba za a ce jihadi don ɗaukar kalmar Allah ba. Mafhum? Idan akan wata manufa ce ta daban, sai in akan ɗaukaka kalmar Allah ne, litakuna kalimatullahi al-ulya. Mun karanta wannan hadisi. Wanda ya jihadi, duk wanda ba kan wannan manufa ba, bai zama jihadi don Allah ba, bai zama jihadi don me? Don Allah ba. To kaga wancan ba mu san ina suke ba, akan me suke faɗa, akan me suke yaƙi, ko irin faɗa ne na tashin kiyama yanzu ana ta kisan juna, ana ta faɗa da juna ba sababi ba dalili. Mun fahimci wannan jama'a? In irinsa ne, kaga duk wannan ba za a kira shi jihadi na musulunci ba. Yace an ƙwace ƙasansu ne, an zalunce su, ko? To sai ya zamana ba jihadi suke yi ba, amma suna kare kansu. Sai ya zamana duk wanda ya mutu akan kare kansa, akan kare dukiyansa, akan kare mutuncinsa, manzon Allah ya ce shahidi ne. Mun fahimci wannan jama'a? Yawa, su sun mutu ne akan kare mutuncinsu, akan kare haƙƙinsu, akan kare dukiyansu da matansu da ƴaƴansu. In har akan wannan ne, shari'a ba ta yadda ka bari a ci mutuncinka ba, ko a zo a kwaci dukiyanka ba, ko a zo a kwatan ma ƙasarka ba. In akan wannan suka mutu, hadisi ya tabbata, manzon Allah ce sun yi mutuwa mai shahada. Mun fahimci wannan? To amma za mu kira su, za mu kira abin da suke jihadi? A'a, shine amsan ko? Wallahu alam. Amma wajibi ne ku kare ƙasanku in aka zo za a kwatan muku. Wajibi ne ku kare dukiyanku, ku kare rayukanku. Wannan duka wajibi ne akan ku. Kuma inda za ku kashe wanda ya zo kwatan muku, kun kashe banza. In ku dai za zai kashe ku, kun yi me? Shahada. Wallahu a'lam. Na'am.